محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau muna ranar Lahadi, watan Ramadan yana da kwana 23,446 hijiriya, kuma yau muna 23 ga watan 3 2025 miladiya, a wannan majalisi na unguwar Rogo. Yau Allah ya kamu jajiberin rufe karatun tafsirin Alkur'ani mai girma, inda goben Allah ya kai mu zami karatun ƙarshe a karatun dare. Muna cikin Suratul Ra'ad, aya ta 35. Yau insha Allah za mu tashi aya ta 36. Wallazina atainahum alkitaba.
والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه. قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به، إليه أدعو وإليه مآب.
Allah ya ce wallazina atainahumul kitaba, waɗanda kuma muka ba su littafi kamar Attaura da Injila, cikin wanda suka yi imani da kai kamar Abdullahi bin Salam da waninsa, yafrahuna bima unzila ilayka, suna farin ciki da abin da aka saukar maka, a saƙon da Allah subhanahu wataala ya saukar maka. Kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa, Abdullahi bin Salam da Ka'ab ibn Mate al-Himyari da wasu daga cikin waɗanda suka musulunta, sawa'un a lokacin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Qur'anin yake sauka, ko kuma bayan rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama dimnan. Wa min al-ahzabi, daga cikin kuma ragowar ƙungiyoyi na addinai, man yunkiru ba'dahu, akwai waɗanda suke musun wani ɓangare na Alƙur'ani, kamar Ƙuraishawa sun yarda da tauhidul rububiyya amma ba su yarda da tauhidul uluhiyya da tauhidul asma wa sifat ba. In an yi magana Allah ar-Rahmanu, sai su musanta Allah, su ce su ba su yarda da sunan Allah ar-Rahmanu ba. Qul innama umirtu an a'budu Allah wa la ushrika bih, ka ce an umarce ni da in bauta wa Allah shi kadai, kada in haɗa bautar Allah da wani. Ilaihi ad'u, zuwa ga Allah nake kira, nake kiran mutane zuwa ga yi masa da'a, zuwa ga ƙaunarsa, zuwa ga yi bauta masa. Wa ilaihi ma'ab, kuma zuwa ga Allah makomata take, duk al'amura na kuma zuwa gare shi nake komar da su. Na'am.
وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق.
Na'am, wa kadhalika anzalnahu hukman arabiyya, kamar yadda muka saukar da littattafai ga manzannin da suka gabata, kowanne mun saukar masa da irin yarensa wanda mutanensa suke yin magana da shi, to haka shi ma ƙur'anin nan mun saukar da shi hukman, ay muhkaman mutqanan, wato ƙur'ani ne wanda ya kai matuƙa wajen ƙwarewa da kuma an yi shi daidai, babu wani kuskure a cikinsa. Arabiyan, alhalin kasancewarsa balarabe, duk wani abu da yake cikinsa to a irin tsarin da balarabe isa ba magana da shi ne, don haka babu wani abu wanda yake na kuskure ko kuma wani abu da ba za a iya ganewa ba a cikinsa. Kamar yadda Allah ya faɗa, kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun, kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir, inna anzalna alkitaba bil haqq, inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah. Wannan duka Allah yana faɗa irin yadda ya saukar da Alƙur'anin da kuma yadda Allah subhanahu wata'ala ya ƙware wajen sarrafa zance a cikin Alƙur'anin. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da ma ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah min waliyin, idan kuma ka bi soye-soyen zukatansu ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba'da ma ja'aka min al-ilmi, Bayan abin da ya zo maka na ilimin da Allah ya sanar da kai, malaka min Allah min waliyin, baka da wani wanda zai zubinci al'amarinka, wala waqin, ko kuma wanda zai kiyaye ka daga azabar Allah inda ka yi abin da ka cancanci azabar, wanda zai tsaya maka ya ce azabar Allah ba za ta same ka ba don ka bi son zuciyar waɗanda za su kartar da kai zuwa ga Ubangiji. A cikin wannan akwai a kausasa harshe ga dukkan wani wanda yake tunanin zai iya dakata wani wanda yake kan tafarkin da ba shine tafarkin Ubangiji ba, musamman Yahudawa da Nasara. Babu yadda za a yi ka bi tafarkin su wai don su ɗora ka akan shari'a. Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
Ba yadda za a yi su yadda da kai Yahudu da Nasara, sai dai fa in ka bi tsarinsu. Amma ba ana kaka haɗu da su akan abin da ya shafi wa'yansu common objectives, wa'yansu manufofi da kuka haɗu da su wanda a zahiri za su kawo muku ci gaba a zamantakewa ko a tattalin arzikinku ko a lafiya ko a wani abu. Wannan babu laifi, ta'awun ne. Amma dai abin da ya shafi harkar addini, mu addininmu yu'ti kulla shay lakinnahu la ya'khudhu kulla shay. Addinin mu fi ghayati wa muntaha alhinka wajen al'akhdhu wal ata. Addinin mu addini ne na bayarwa, amma ba komai yake karɓa ba. Lokacin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka je Habasha, sun je sun tarar da abubuwa iri daban-daban, kuma sun cakuɗu da hadara ta Habasha, ba abin da ba sa yi. Amma wajen duk abin da ya zama ya ci karo da aƙida, suna tsayawa su dakata. Manzala sallallahu alaihi wasallama da yawa yakan ce masu, ku ba mu labari bi a'ajibi ma ra'aytum fil Habasha. A yanayin siyagar labarin zaka fahimci cewa akwai indimaj, wato akwai cakuduwa da yanayin thaqafa, akwai abin da ake kira infitah, idan su ya buɗe. To har coci suna shiga. Ummu Salama ta ce mun shiga sai muka ga hotuna, ga hoton Annabi Ibrahim ya staqsimu bil azlam. Manzala ce ƙarya suke yi, sun yi wa Annabi Ibrahim ƙarya. Annabi Ibrahim da Annabi Ismail ba su taɓa yin wannan shirman ba. Haka kuma suka gaya manzala sama cewa mun ga hotunan annabawansu da kaza da kaza. Manzala sama ce ulaika shirarul khalq idza mata fihim rajulun salihun bana ala qabrihi masjidan. Kun ga abu in ya zama an samu bambanci na aƙida, to tsayawa za ka yi sosai ka riƙe aƙidarka. Amma abin da ya shafi mujarradin abubuwa da suka shafi rayuwa, kiran mutane zuwa ga al'adalar ijtima'iyya, social justice, a kiran mutane zuwa ga yin wani abu da zai taimake su. Misali yanzu ana maganar climate change, canjin ɗumamar yanayi da kwararowar hamada da abubuwan da waɗannan abubuwan suke haifarwa, sai a zo a kira mutane domin conference da taro akan ya kamata a yi kaza, ya kamata a kaza. Ba laifi mu amsa, sai mu je mu ji. In aka faɗa mana muka fahimci cewa ga abin zai iya taimakar mu, to opinion leaders ɗinmu, malamai da traditional rulers, sai su kuma su zo su tsara yadda za su ja hankalin mutane, su faɗakar da su akan haɗarin abubuwan da suke janyo kwararowa hamada, kamar a sara itatuwa ba tare da ana dasa su ba, sakaci wajen kaza wajen kaza. Wannan ba laifi. Kakka ce a Allah ya ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum, ba a wannan abin ake nufi ba. A misali an yi nazari an ga alƙaluma sun nuna daga shekara ta kaza zuwa shekara ta kaza matan da suka mutu a wurin haihuwa sun kai mata dubu kaza. Kuma aka duba aka ga saboda ƙarancin kulawa wajen ba su treatment da ya kamata, sai aka duba aka ga dalili ko saboda mafiya yawan masu karɓar jinya da haihuwa maza ne, da mace ce watakila za a samu sauƙin haka, da hukumomi za su yi asibitoci a ƙauyuka da karkara, to watakila da tafiyar da za a yi da mace in tana naƙuda, wata tafiyar sai a tafiyar kilomita 5, 10, watakila kuma kwazazzabo da ramuka da rashin kyan hanya kafin a zo mata jigata. Amma aka yi asibiti a rabin kilomita daga inda take za a samu sauƙi. To shikenan sun zo mana da tsari, kuma mun san Yahudawa ne ko Turawa ne, Suka ce mu nazari, sai mu zauna mu haɗu da su, kuya kuke yi a tsarin ku, su gaya mana. Wannan ba za a ce wala in tabata ahwa. A tsari ne, world order ta zo akan an lura da cewa yanayi na cin zarafin mata yana ƙara hauhawa, gender based violence. To ba sai mu ce to shikenan, me kuke nufi da GBV, gender based violence? In kuka yi defining, kuka ce akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, sai mu ce to yayi. Abu kaza dai mu a addinin mu ba zai taɓa ba, saboda mu addinin mu akwai fixed, akwai variables, akwai athawabit, akwai al-mutaghayyirat. Wannan kowaye kai akan haka sai dai jinin mu ya ƙare. Amma wannan da kuka faɗa, addini ya ba da dama mu yi kalla, mu yi review. To ku ba mu shawara. In suka ce ga shawara, to kaka ce wala in tabata ahwa'ahum. Amma duk abin da ya shafi addini ba zai yiwu ka zo ka ce in sake nazari akan ayoyin jihadi, ko in sake nazari akan ayoyin rabon gado, ko in sake nazari akan ayoyin hukunce-hukuncen mata. A'a, wannan kuma abubuwa ne da ba sa taɓuwa. In kana so mu yi mu'amala, to ka bi ni a bisa tsarin da addini ya zo min da shi. Wanda kwadi ya taɓa wa Allah tsarinsa, to aka fara da shugaban halitta a matsayin ya zama misali, wanda kuma an yi wa manzala sallama a wurare daban-daban Allah subhanahu ta'ala ya buga misali da shi, kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ke cewa walau taqawwala alaina
ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين.
Hasbuk, zuwa ƙarshe. Wannan tahdidin da ake yi shine muke cewa a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Amma Allah ya hukunta cewa haka ba za ta taɓa faruwa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba za ba zai taɓa faɗan wani abu da Allah bai faɗa ba ya jingina Ubangiji, ba zai yi ba. Haka a cikin suratul Baqara Allah ya ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilmi.
ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
To wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilmi innaka idhan lamina adh-dhalimin.
ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Yawwa, wannan duk gaɓoɓin waccan akan kukuri take, ta ƙarshe kuma akan kumsa take, amma duka ma'ana ɗaya suke ɗauke da ita. Can malaka min Allah min waliyin wala nasir ita ce nazirar wannan ta cikin suratul Ra'd, waccan kuma ta kan kumsar ita ce wacce take innaka idhan lamina adh-dhalimin. To abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa kenan, dan ya zama an kausasa harshe akan sauka daga kan layi. Allah ya wato aqida ta gindaya. Tunda aqida ta gindaya, to in har ba za ka yi namu ba, to kaka kuskura ka gayyace mu ka ce za mu yi naka. Kuma in za ka yi namu, sai dai ka taho mu yi gaba ɗaya, amma ba zancen mu yi naka ka yi namu. Addini bai ba mu wannan dama ba. Na'am.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية، وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله، لكل أجل كتاب.
Allah ya ce wa laqad arsalna rusulan min qablika, haƙiƙa mun aiko manzanni kafin ka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, waja'alna lahum azwajan, kuma mafi yawancin su mun sanya musu mataye, sun auri mataye kuma sun rayu da matayen kuma an sani, wa zurriya, kuma mafi yawancin su sun hayayyafa an sani. Wannan hukunci ne gamamme Allah subhanahu wa ta'ala yayi a bisa tsari na al'aghlabiyya, mafi yawancin annabawa haka suke. Wannan kuma wani tsari ne na dalala ta siyaki na larabci. A wani lokacin akan faɗi magana da ta shafi kowa da kowa, da za a ɗauke ta a ɗora ta akan kowa, Da kowa to da wataƙila aka bi diddigi sai a ga akwai waɗanda ba za su cika wannan sifar da magana take ɗauke da ita ba. To wannan ba ƙarya ba ce ba, tsari ne na zance da kuma lazimtar taƙaita magana da kuma lura da wanda ake wa magana an san yana da hankali, kuma da tayar da himmarka wajen bincike ka gane cewa Alƙur'ani bayan ya baka zancen kuma sannan yana kwaɗatar da kai akan ka duba tarihi, ka duba a tarihi mai ya faru. Kamar Annabi Isa alaihi salam, kafin Allah ya ɗaukaka shi zuwa gare shi bai yi aure ba, kaga shi baya cikin masu mata. Annabi Yahya bai yi aure ba, baya cikin masu mata. Annabi Musa ba a ce mana ga 'ya'yansa ba, ba mu san 'ya'yansa ba. To da haka sai ya zama mafiya yawan annabawa suna da 'ya'ya, suna da kuma mata. Kuma wannan aya tana sake nusar da mu akan cewa aure awwalan kana sunnatan bashariya, domin a al-insanul awwal shine Adam alaihi salam, a tarihinsa mai tsayi ba a taɓa rawaito ranar da ba shi da mata ba. Duk wani nassi da za a gaya maka magana akan Annabi Adam, za a gaya maka shi da matarsa ne. Wataƙila ranar da Annabi Adam ya farka aka halicci matarsa, wataƙila an ɗau 'yansu kwanaki. Da haka aure sai ya zama sunna ce ta ɗan adam. Shi yasa addinin Musulunci ko da ya zo ma ya mu'amalance shi a matsayin sunna ta ɗan adam. Akwai al'araf, wato al'adu, tunda sunna ce ta ɗan adam, al'adu suna taka rawa ƙwarai da gaske a wajen abin da ya shafi aure. To abin da shari'a ta mai da hankali a kai shine dukkan wata al'ada wacce take cakuɗe da a fito da insaniyatul insan, to sai shari'a ko dai ta mai da ita ta zama shari'a ko kuma ta ƙarfafe ta. Abinda nake nufi da insaniyatul insan, al-insan hayawanun bittaba, ɗan adam dabba ne kamar ragowar dabbobi, yana ci, yana sha, yana motsi, yana aure, ya hayayyafa. To in ka lura, awaki ma akramakumullah suna ci, suna sha, suna motsi, suna kuma hayayyafa, kuma suna da hanyar su ta jin daɗin rayuwa. Don haka shi ma ɗan adam yana da wannan characteristics ɗin: yushaggilu hayyizan wa yataharrak wa yanmu. Sai dai shi yana tunani, su ba sa tunani. Sannan kuma shi yana da makoma, su kuma makoma su takaitacciya ce. To akwai abubuwan da takhdumu insaniyatal insan, akwai abubuwan da kuma takhdumu hayawaniyatal insan, ko takhdumu al-insan al-insan, ko kuma takhdumu al-insan al-hayawan. Misali yanzu abin da ya shafi abinci da kayan make-ups da abubuwa ire-iren wa'annan, ai duka za su gina maka rayuwarka ne ta physical appearance, ta cikinka, ta kaza ta kaza, amma mafiya yawancinsu ba su da alaƙa da ruhinka da zuciyarka. To kaga wannan takhdumu al-insan al-hayawan. Amma misali akwai kuma wa'insu abubuwa waɗanda su kuma kamar yanzu azumi yakhdumu insaniyatal insan. A misali wasu abubuwa da shari'a ta zo ta ce maka kayi ko ta ce maka kakkai, tana so ta kiyaye maka mutuntakarka ne a matsayinka na ɗan adam. To al'adun aure za a ga akwai waɗanda kafirai ne su, amma abin da suke yi na al'ada ba zai cutar da su ba a aure. Akwai abin da kuma ko da musulmai ne in suna yi zai cutar da su. Shari'a in ta zo kawai sai ta yi regulating, ta tsara muku yadda za shi. Za ga yawanci a cikin hukunce-hukuncen aure ana mayar da ku zuwa ga al'ada. Kiswatuhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qadira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Wato yawanci za ga ana komar da mu zuwa ga urfi. Shi yasa ko a musulunci idan aka samu mutum yayi aure, idan mutum ya musulunta da matarsa, ba a cewa to a warware auren a sake ɗaura wani sabon auren, ko a gaban gunki aka ɗaura auren. In dai a al'adarsu an riga an ɗaura shi ya ɗauru, ba zaman dadiro ba ne a al'adarsu, to ko magana ba a tayarwa a musulunci a cewa to shi kenan kuje sai an sake aure, saboda aure yana da matuƙar muhimmanci, saboda asalinsa sunna ce ta ɗan adam. To sai aka ƙara masa wani abu, sai ya zama kuma sunna ce ta annabawan Allah. Da haka duk annabin da bai aure ba, bakin aure ba, circumstances ne suka yi warranting.
Kama Annabi Yahaya tun yana matashinsa, a farko-farkon rayuwarsa ta matashi aka kashe shi. Annabi Isa alaihi salam bai mutu ba tukuna, sai ya dawo tukuna, in ya tafi kaga kuma ba zai yi auren ba. To don haka hatta a cikin magabata wanda duk bai yi aure ba, in ka lura baya cikin miza tasa. Zamakhshari Jarullah bai taɓa yin aure ba, amma an ka duba gwagwarmayar rayuwarsa, watakila yana ta ƙoƙarin yin ne har ya mutu bai samu ya bi, duk da shi an samu a cikin wasu daga cikin maganganunsa da suka nuna kawai bai damu da auren ba. Sahari litanqihil ulumi aladhu li min wasli ghaniyatin wa tibi inaqi wa tamayuli tarafan li halli awisatin ashha wa ahla min ad-dawka'i. Da ƙarshe ke cewa a abitu sahrana duja wa tabituhu nauman wa tarju ba'da zaka lahaqi. To wannan dai kamar yana nuna shi bai damu da auren ba, amma wannan sha'anuhu bi dhak, wannan kuma ba zai dan Zamakhshari yana da matsala, kuma abin ba zai zama ya shiga cikin addini ko wani abu. Sheikhul Islam Ibn Taymiya tun bai gama cika mutum ba ake ɗaure shi a kurkuku, ya yi shekaru ya dawo, ya zo ya haɗu da gwagwarmaya ta yaƙi, kuma duk da haka ba a ƙirga shi a cikin wata miza tasa. Shi ka laitahu tazawwaj alaihi rahmatullah. Imam an-Nawawi ya rasu a fi ibani fi rai'ani shababihi. Imam an-Nawawi ya rasu yana ɗan matashinsa, ko da ya rasu bai kai shekaru na ba a yanzu. Imam an-Nawawi tare da wannan atharwa dakhma da ya barwa at-turath al-islami, amma bai yi aure ba. Ibn Jarir, Muhammad Ibn Jarir at-Tabari, Allah ya ji kansa da rahama, shi ma bai samu yayi aure ba. Shi ma an ka kula da gwagwarmaya da kwararniya ta rayuwa, wani kuma watakila ba a sani ba ko ba shi da lafiya ne, wani kuma watakila a'a ba shi da halin da zai iya yin auren ne, amma yana da sadaka irin kuyanga ɗin nan. Don haka rashin aure ba miza ba ne, musamman kuma a maza da matan. A matan ma an samu wasu irin su Sayyida Karima, wannan marawaiciyar Sahihul Bukhari Almirwaziya, ita ma bata yi aure ba. An samu a cikin yan uwan Bishir Alhafi akwai wacce bata yi aure ba, amma dukansu ba su ne fudlawat minan nisa ba, su ma wannan ba su ne afdalur rijal ba, ana dai ba su darajar su da kima su ta ilimi. Sheikh Abu Ghudda ya ware littafi da ya sa masa suna Al-Ulama wal-Uzzab wa Al-Ulama wal-Uzzab alladhina atharu al-ilma ala az-zawaj, amma ba wai saboda yabo gare su ba, saboda rashin auren, dan dai wani taraf ne ilmi da kuma wani takhassus da ware su da fito da wasu abubuwa muhimmai nasu na rayuwa. Amma in ba haka ba, annabawa waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Sannan kuma bayan kasancewar aure sunna ce ta mafiya yawan annabawa, kuma sai zama sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi sai ya zama zakaran gwajin dafi, ya nuna wa mutane mahimmancin yin aure. Cikin hadisin Anas, Allah ya ƙara da a gare shi, yake cewa wa atazawwajun nisa faman raghiba an sunnati falaysa minni. Kuma ina aure, wanda duk ya ga baya son sunnata to baya tare da ni. Kuma manzo Allah sallallahu ya ba da umarni a yi aure, yace ya ma'shar shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, wa khassa shababa bizikri, saboda su ne fil ghalib ba su da aure. Da haka wannan nassi ne kharaja makharaj al-ghalib, wan nassu idha kharaja makharaj al-ghalib la yu'tabaru mafhumuhu. Idan aka samu dattijo wanda ya wuce a sinnu shabab ba shi da aure, shi ma ya kamata ya aure. In aka sami yaro wanda tawaffarat fihi al-furas na yin aure, ya samu dama, shi ma ya aure. Sannan za a iya samun mutumin da yana da mata ɗaya ba za ta ishe shi ba, shi ma ya ƙara. Man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farj. To kaga a nan aure kuma sai zama sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Dan haka shi yasa sai aka samar da abubuwa na alkhairai masu tarin yawa a aure. Daga ciki yakan zama wata hanya ta zama mafifici a cikin mutane, kamar yadda manzo Allah sama ke cewa khairukum khairukum li ahlihi. Kaga sai kana da iyalin. Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Wannan sai da aure ake samun wannan khairiyar. Sannan ya zo a cikin Musnadul Imam Ahmad bi sanadin hasan Hadisin Mahmud ibn Mihsan, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce wata rana wata gwaggona, 'yar uwan mahaifina, ta je wajen manzo Allah sallama, wata larura ta kai ta, za ta tafi. Manzo Allah sallama ya ce mata: "Azatu zaujin anti? Kina da aure?" Ta ce eh. Ce to ya kike a wajen mijinki? Ta ce alhamdulillah, ina ba abin da ba ne masa sai dai abin da na gaza. Sai maza Allah ce to unzuri kaifa takunina lah, ki dai duba ki ga yadda zaki kasance a wajensa, fa inna ma huwa jannatuki wa naruki, domin shine wutarki, shine aljannaki. Haka manzo Allah sun ake cewa idza sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa ata'at ba'laha. Idan mace ta yi sallolinta, ta yi azuminta, ta yi wa mijinta biyayya, kaga aure ya zama masdar ne na shiga aljanna. Za a buɗe mata ƙofofin aljanna guda takwas, ta zaɓi wacce take so ta shiga. A haka zalika Ubangiji subhanahu wataala yayi alƙawarin azurta wanda yayi aure, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa: wa ankihul ayama minkum.
وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم.
Allah ya ba da umarni na nadab akan cewa a aurar da duk waɗanda ba su da aure, waɗanda suka isa aure. Sannan waɗanda ya kamata ma su yi aure a cikin bayi da mata bayi da maza, su ma a ba da su aure, a ba su dama su yi aure. Idan saboda su yawanci bayi suna ƙarƙashin al'abdu wa ma malaka li sayyidihi. Da haka abin nan sifatul faqari, alfaqaru lahu sifatul lazima. Shi yasa Allah ya ce to in ma suna cikin yanayi na buƙata, Allah zai wadata su daga falalarsa. Al-imam Ibn Jarir at-Tabari ya rawaito da isnadin da fihi maqal zuwa ga Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Sannan ya zo a cikin al-Musannaf ta hanyar Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kuma ya zo ta hanyar Sayyidina Aisha a cikin tafsirin Imam at-Tabari. Dukkan su ma'ana ɗaya, cewa lafazin wannan athar na Sayyidina Abubakar cewa ku yi wa Allah da'a a cikin abin da ya umarce ku na alba'a, shine aure, shi kuma Allah zai cika muku alkawarin da ya muku na azurtawa. Da haka aure yakan zama masdari na arziki. Sana hadisi ya tabbata a cikin Sunan Ibn Majah bi sanadin sahih daga Abu Hurairah ta Allah ya kare yadda a gare shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa salasun kana ala Allah aunuhu, mutane uku Allah ya ɗau alkawarin zai taimake su. Na ɗaya, almujahidu fi sabilillah, wanda ya tashi ya fita jihadi fi sabilillah. Na uku, na biyu, almukatab, bawan da suka yi yarjejeniya da shi da ubangidansa akan ya ba da kaza a 'yan tashi ya zama ɗa. Na uku kuma shine wannakihu yuridul afaf, da kuma wanda ya aure yana so ya tsara kansa, ya tsara mutuncinsa, wannan Allah zai azurta shi. Idan kaga kayi aure baka samu arziki ba, to ka saki hanya da sababi na neman arzikin, tunda shi arziki ba ya kana kwance zai zo maka ba. Alam tara anna Allah qala li Maryamin wa huzzi ilayki an-nakhlata as-saqatu ar-rutab walau sha'a an tajnihi min ghairi hazzatin janatu walakin kullu shay'in lahu sabab. Maryam, ku duba raunin da take da ita amma da shi a lokacin da ta yi, amma ce aka ce ta tashi ta yi aiki kafin ta samu arziki. Da aka shi arziki sai ka neme shi ka same shi. Abinda ake rawaitowa kuma na cewa manzala wani ya zo ya kawo ƙara zuwa ga Annabi sama ce ya Rasulullahi, talauci ya dame, ya ce ka yi aure. Hadha kadhibun mukhtalaqun masnu'un makdhubun ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne na ƙarya wanda la yasihhu sanadan wa matanan wa mantiqan wa aqlan. Ba zai yi Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wannan ba. Ya je kuma ya je auren, ya sake dawowa, wai talaucin bai tafi ba, wai manzo Allah ya ƙara ce masa ya aure, ya a haka dai. Kaga ba zai yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa haka ba. To wannan shine waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Mafiya yawan annabawan nan mun sanya musu mataye. Likulli ajalin kitab. To duk wani zarafi da Allah subhanahu wata'ala ya kaddara zai faru, to akwai wani Lokaci da Allah ya rubuta masa wanda sai wannan lokacin sannan zai faru. Wannan ita ce fassarar da da yawa daga cikin malamai suka yi. Ai li kulli ajalin qaddarahu Allah wa li kulli amrin qadahu Allah kitabun uthbita fihi. Akwai rubutu da Allah ya tabbatar da wannan abun a cikin wannan rubutun. Wa waqtun ma'lumun yaqa'u fihi. Akwai lokaci da Allah ya sa sai wannan lokacin yayi sannan wannan abin zai faru. Allah yayi zai ba Annabi Musa annabta a bakin dutsen Turu Saina. Tsakanin Turu Saina da inda Annabi Musa yake akwai tazara, ba abin da yake kawo Annabi Musa Turu Saina. Sai Allah ya kaddara ya kisa, ya gudu ya tafi Madiyana, ya je ya kiwon dabbobi a wurin, ya samu kyakkyawan training, ya samu capacity building, ya ƙara samun albiniyar ruhiyya. Sai ya dawo zai tafi hanya, da an nuna masa hanya ya san inda hanyar take, da tuni ya isa Misira. To amma sai ya ɓatan hanya, yana ta tafiya sai ya ratso ta hanyar inda dutsen Turu Saina yake. Kuma dama Allah ya kaddara a daidai wannan lokacin za a bashi annabta. Sai gashi ya aje matarsa, kuma dama Allah ya zai bashi annabtan ne shi kadai, ba wani a wurin. Ya ce da matar, tsaya, inni anastu naran, zan je in yi kaza in yi kaza. Yana zuwa sai Allah ya ce sun maji ita ala qadarin, sai gashi ka zo a kan gaba. Da haka duk abin da Allah ya rubuta to akwai lokacin faruwa abin, akwai kuma yanayin da zai sa abin ya faru. Wannan duk wani al'amarin Allah haka yake. Likulli ajalin kitab, duk wani ajali da ka sani, wani zarafi da ka sani na faruwar abu, to akwai haƙiƙanin yadda Allah ya rubuta shi da kaifiyar faruwarsa da lokacin. Al-Imam al-Wahidi, Allah ya ji kansa da rama, a cikin at-Tafsir al-Basit yake cewa ai li ajali kulli amrin, duk wani abu da ka sani, wa waqtihi, da kuma lokacin abun, kitabatun muthbatatun, akwai rubutu da Allah ya tabbatar da wannan abun. La ya taqaddamu dhalika al-amru ala waqtihi alladhi kutiba lah wa la yata'akhkharu anhu. Ba yadda za a janyo abun kafin lokacin ko kuma lokacin yayi a samu jinkiri. Ba a yin haka, Allah baya saba lokaci. Wannan ita ce ma'anar mafiya yawan malaman tafsiri. Na'am, sai Allah ya ce ni.
يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب.
To, yamhu Allahu ma yasha'u, Ubangiji subhanahu wata'ala yana goge abin da ya so, wa yuthbit, kuma Allah madaukakin sarki yana tabbatar da abin da ya so ya tabbatar, wa indahu ummul kitab, sannan asalin littafin da ake rubuta kaddarar duk yana wajensa. Wa yuthbit, wannan kira'ar Ibn Kasir da Abu Amr al-Basri da kuma Asim ibn Abdul Najud al-Kufi. Sannan raguwa kuma suna karanta wa yuthabbit, wal ma'ana wahid. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit. Wannan ababi ne na al-qada wal qadar. Abinda ake nufi da al-qada wal qadar shine hukuncin da Allah ya wa duniya da kuma gudanarta da kuma zartar da hukuncin. Game da abin da ya shafi hukuncin, tintini tun kafin ya halicci duniya da dubban shekaru tuni Allah ya tabbatar. To duk wani abu da Allah ya tabbatar da shi na halitta da na lamari, to control ɗinsa yana wajen Allah subhanahu wata'ala, kuma Allah ya sanya masa hanyar faruwa. Misali, Allah ya rubuta cewa za a samar da ɗan adam wani, kuma zai rayu a waje kaza, zai yi ayyuka iri kaza, zai mutu a lokaci kaza. To wannan shine alƙadar ɗin. To ya rage saura kuma zartar da alƙadar ɗin shine alƙada. Shi kuma sai Allah subhanahu wata'ala ya rubuta cewa hanyoyin da za a bi wajen samar da wannan ɗin ita ce hanya kaza da kaza, in kuma aka yi kaza to kaza ba zai faru ba. To Allah subhanahu wata'ala idan ya so ya rubuta abu, yana kuma da wata mashi'ar ta ya rubuta rashin faruwar abun saboda wani abu da ya sake kaddarawa. To wannan shine ma'anar yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit. Misali, Allah ya rubuta cewa wane zai yi haɗari, in yi haɗari kuma zai mutu a haɗarin motar. Sai kuma Allah ya ƙaddara cewa wanda duk ya tashi ya karanta addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisin Usman Ibn Affan, bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa samiul alim. Duk wanda ya karanta wannan addu'a so uku da safe, to daga safiya har maraice babu wani abin ki da zai same shi. Kuma Allah ya rubuta shi wannan din zai yi haɗari kuma zai mutu, sai ya karanta wannan addu'ar, to sai ya shiga cikin sahun wanda Allah subhanahu wataala zai ba wa tsaro da kariya. Sai zama Allah ya goge waccan kaddarar da wannan kaddarar. Da haka ita kaddara kala biyu ce, akwai alqadarul kauni, akwai alqadaru ash-shar'i. Akwai kaddarar da Allah ya hukunta ta halitta, wacce shi ma Allah ba lalle ya zama yana son ta ba, amma yanayin tsarin Ubangiji na gudanar da duniya dole a haka abu zai faru. Akwai kaddara ta shari'a wacce shi kuma Allah subhanahu wataala ya rubuta ta kuma ya kwadaitar da ku akan yin ta, kuma shi ma yana son ta. To idan aka samu haɗuwa tsakanin kaddara ta shari'a da kaddara ta halitta, kaddara ta shari'a takan yi gaban kaddara ta shari'a ta halitta. Saboda haka yanzu sai ya zamanto waccan kaddara da aka rubuta maka, wannan kaddara kuma ta shari'a ta zo ta shiga gabanta. Manzala sallallahu yake cewa wanda duk yake so a faɗaɗa masa arzikinsa kuma a ƙara masa a ajalinsa, to ya sada zumunci. Wasu malaman suka ce wannan ala zahirihi an ƙaddara ga lokacin da zaka mutu sai Allah ya sa a ja kwanan naka, kuma wannan ba wani dalili da zai goge wannan, saboda yamhullahu ma yasha wa yuthabbit. Wasu kuma malaman suka ce a'a, in fa an rubuta cewa rana kaza mutum zai mutu daidai ƙarfe kaza, sai ya mutu a lokacin. Amma me zai faru? Da me ake ƙirga dan adam? Ai da achievement ɗinsa. Akwai mutumin da shekararsa 40 a duniya, kamar yanzu Imamun Nawawi ɗin, amma ya yi abubuwan da ɗan shekara 100 ma ba kowa ne zai iya yi. To kaga ashe rayuwa ta yi albarka kenan. To abin da ake nufi shine Allah ya ruɓanɓanya albarkar rayuwa. Amma ra'ayi na farko ya fi ƙarfi, kuma alaihi julla na manya-manyan malamai muhaqqiqun. An fahimta ko? Yamhu Allahu ma yasha'u, Allah madaukakin sarki yana shafe ma yasha'u abin da ya so, wa yuthbit, kuma yana tabbatar da abin da ya so. Akwai maganganun da malamai da yawa suka yi. A Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin Fatawa juz'i na 14 yake cewa qala ulama'u, malamai suna cewa innal mahwa wal ithbata fi suhufil mala'ikati, amma ilmu Allah subhanahu fala yakhtalifu wa la yabdu lahu ma lam yakun aliman bihi, fala mahwa fihi wa la ithbata, amma wa amma al-lawhu al-mahfuz fa hal fihi mahwun wa ithbatun ala qawlayn. Abinda Ibn Taymiyyah ke so yayi shine ya kore wata aqida ta ash-shi'a da kuma al-qadariyya, wayanda suke ganin cewa Allah madaukakin sarki ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira yakan canja shawara. Amma dalilin da yasa yake canja shawara, idan wani abu ya faru wanda shi ma bai san zai faru ba, sai ya canja shawara. Fa yabdu lahu, idan abu ya bayyana a gare shi sai ya fasa wancan abin sai ya wannan. To sai suka ɓata aƙidar almahaw wal ithbat, suka shigo ta nan sai suka lalata aƙidar. Misali kamar ɗan shi'a yanda suke amfani da ita, sai na Abubakar sahabin manzo Allah sallallahu alaihi ne, sai na Umar sahabin manzo Allah sallallahu alaihi. A wajen gulatul rawafid suna ganin cewa duka sahabban nan sun ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To zaka iya tambaya, to shin Allah bai san za su ha'inci manzo Allah sallallahu alaihi ne ya hada su da shi? Yace ai sai daga baya ya bayyana ga Ubangiji cewa za su iya yin haka. To wannan aqida ta albada ta qadariya da kuma shi'a, dama kuma qadariya kun ga a yanzu ba wani kayan wanda yake sunansa qadariya, amma mafiya yawan fasadi na aqidar qadariya shi'a sun ɗauke ta, musamman a babin alqada wal qadar. Domin su shi'a sun yarda da alqadar amma alkhair, amma kaddara ta sharri duk littattafan mutaqaddimun na shi'a sun kore kaddara ta sharri. Suna ganin cewa wai kawai mutum ne yake so ya kala wa Ubangiji sai ya fake da kaddara. Su suna ganin yan adam su ne suke farar da abubuwan su marasa kyau, amma ba ruwan Allah a ciki. Shi yasa zaka ga ko a littafin da Sheikhul Islam ya musu raddi Minhajus Sunna, Kaga da ya tashi raddiyewa a shi'atul qadariyya, saboda su suke matsala qadariyya a wannan babu. To sai Shaykhul Islam yake cewa wannan mahawu din da ithbatin a asalin gudanar da al'amarin Allah a littattafan mala'iku ne, amma a asalin hukuncin Allah da ilimin Allah babu mahawu wal ithbat. Shi Allah yana sane, ya san meye zai faru, ya san meye kuma ba zai faru ba. Amma shin a lauhil mahfuz Allah yakan goge wani abu ya tabbatar da wani abu? Ya ce akwai maganganu biyu na malamai. Magana ta farko, eh, Allah yakan rubuta kuma ya goge wani abu. Wasu kuma suka ce a'a, ba zai yiwu a rubuta a goge ba, da haka duk abin da zaka tabbatar da gogewa sai su yi tawilinsa. To amma na farkon shine yafi ƙarfi, wal ilmu inda Allah, saboda waccan dalilin da muka faɗa cewa Allah yakan hukunta abu na ƙaddara ta halitta kuma yakan hukunta abu na ƙaddara ta shari'a. Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin a sharhin Arba'un An-Nawawi da ya zo hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa yaqulu rabbul alamin azza wa jal, Allah yana cewa yamhu Allahu ma yasha wa yuthbitu indahu ummul kitab, ay al-lawhul mahfuz laysa fihi mahwun wala kitabun, fama kutiba fil lawhil mahfuz fa huwa ka'inun wala taghyira fihi, walakin ma kutiba fi as-suhuf allati fi aydil mala'ika fa hadha yamhu Allahu wa yuthbit. Shi ma ya ƙarfafa maganar Sheikhul Islam domin bata waccan aqidar ta qadariyya. Sheikhul Islam Ibn Hajar Al-Asqalani, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin Fathul Bari yake cewa wal haqqu anna alladhi sabaqa fi ilmi Allah la yataghayyar wa la yatabaddal, ilmin Allah baya canjawa. Wa anna alladhi yajuzu alayhi at-taghyir wa at-tabdil ma yabdu lin-nas min 'amali al-'amil, abin da yake bayyana ga mutane na aikin mai aiki. Wala yabudu an yata'allaqa dhalika bima fi ilmi al-hafazati wal muwakkalin bil adami fayaqa'u fihi al-mahw wal ithbat kaz-ziyadati fil umri wal naqs. Wa amma ma fi ilmi Allah azza wa jalla fala maha wala ithbata wal ilmu inda Allah. Shi ma irin abin da su Sheikhul Islam suka faɗa ne domin tabbatar da waccan aƙidar. Saboda haka shi ilimin Allah babu canji a cikin iliminsa, duk abin da zai faru Allah ya san inda abin zai kasance, saboda ya alamu ma kana wa ma huwa ka'inun wa ma lam yakun law kana kaifa yakun. Amma wajen gudanarwar akwai tsarin da Allah subhanahu ta'ala yake bi wajen gudanarwar. Ya rage wata mas'ala wacce Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen ya kawo ta a cikin Al-Qawaid al-Musla ƙarshe ƙarshe, cewa to yanzu an riga an kaddara maka cewa abu kaza zai faru, to amma kuma an rubuta cewa in kai kaza abin nan ba zai faru ba. Shin kana da zaɓin da zaka ƙi yin abu kaza ɗin dan abin ya faru, ko kuma hatta zaɓin ma sai an baka dama? Shine suke cewa halil insanu musayyarun am mukhayyar. Shin ɗan adam kawai tafiyar da gaɓoɓinsa ake yi wajen gudanar da al'amura, ko kuma Allah yana ba shi zaɓi? To duk da cewa ya yi raddi akan asalin fardin tambayar ma, asali ba tsari ne na magabata ba, domin shiga da zurfafawa cikin abin da ya shafi al'amarin Ubangiji a irin wannan sigar yakan sa mutum ya samu shakka ko kuma ya kasa fahimtar hakikanin Ubangiji. Al'ajazu an darakil idraki idraku wal bahsu fi kunhi zatillahi ishraku, kamar yadda muka tabbatar a baya. To abin da malamai suke cewa shine Ubangiji yakan halicci irada, in ya halicci irada kuma sai ya saka wa ɗan adam, sai kuma ya bashi damar zaɓi. Idan ya zaɓi waccan da izinin Allah sai wancan abu ya faɗa masa, in ya zaɓi wannan da izinin Allah sai wancan abu ya faɗa masa. To amma duk da haka kai a matsayinka na ɗan adam sai ka nemi san Allah ɗin da iradar Ubangiji da mashi'arsa, kamar yadda ya tabbata a cikin Musnad al-Imam Ahmad da Sunan Tirmidhi, hadisin Mu'azu dan Jabal, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Ya zo a hadisin Abdullahi dan Abbas wanda manzo Allah sun ake cewa Allahumma inni as'aluka fi'lal khairat wa tarkal munkarat. Allah, ina roƙonka ka bani damar aikata ayyuka na alkhairi kuma ka bani damar barin ayyuka na sharri. Sai Allah ya baka dama sannan zaka iya yi. In an baka samu dama a wajen Allah ba, ko kayi yunkurin yi ba za ka iya yi ba. Saboda haka wa ma tasha'una illa an yasha Allahu Rabbul alamin. Ba za ku iya yi ba sai fa in Allah madaukakin sarki ubangijin talikai ya so, sa'an nan ne za ku iya yi. Amma duk inda ka so kai a matsayinka na ɗan adam ba za ka yi ba sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya so ka yi. Shi yasa hadisi ya tabbata a cikin Musnad al-Imam Ahmad da Sahih Bukhari da Sahih Muslim daga Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, a cikin dogon hadisi na kisar wannan bawan Allah da aka yi yaƙi da shi kuma yayi abun a zo a gani a yaƙin. To amma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ji ana yabansa sai ya caye kuma ɗan wuta ne. To sai wanda daga cikin sahabbai ya dinga bin sa, ya dinga bin sa har sai da ya kai inda ya kashe kansa. Sai ya dawo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi, mun ƙara yin imani da kai, mun gaskata ka. Manzo sallallahu alaihi ce ya me ya faru? Ya ce ga abin da ya faru. Sai manzo sallallahu alaihi ke cewa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljannati fi ma yabdu lin-nas wa huwa min ahli an-nar, wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar fi ma yabdu lin-nas wa huwa min ahli al-janna. Sabaqa fi ilmin Allah cewa wannan dan wuta ne. To ko da Allah ya bashi dama ya ta aiki na 'yan aljanna, ƙarshen ta dai zai aiki na 'yan wuta. Haka zalika ya zo a cikin Sahih Bukhari sai Muslim hadisi Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare yadda a gare shi, inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljannati hatta ma yakunu bainahu wa baina illa dhira'un fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi amali ahli an-nar fayadkhulaha. Da kuma kishiyar haka. Kaga shi a ilimin Allah duka abin haka yake, babu bambanci, babu sauyi. To shi yasa kai sai ka roki Allah subhanahu wataala ya datar da kai. Shi yasa wannan yana cikin abubuwan da suke ƙara sawa ka firgita da al'amarin Ubangiji. Hadisi ya tabbata a Sahih Muslim daga ummuna Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, tace na nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na rasa cikin dare, har sai da zuciyata ta so ta yi wani abu da ba daidai ba, tare ya cewa to ko ya tafi wajen wata daga cikin matansa ne. Ta ce tana lalube kawai sai ta jiyo hannunta akan cinyar Annabi sallallahu alaihi wasallama yana addu'a a cikin dare, yana Allahumma inni a'udhu biridaka min sakhatik wa bi mu'afatika min uqubatik wa bika minka la uhsi thana'an alayk anta kama asnaita ala nafsi. Allah, ina neman tsari ta hanyar yaddarka ka tsare ni da fushinka, ta hanyar warakarka da kuma yayewarka kar kai mun uquba. Sannan Allah, ina neman tsarinka daga kamunka da kake wa mutane. Domin Allah subhanahu wataala ya so kama mutum sai ya bashi ya sha wahala ya ta aiki, sai kuma da ƙarshe sai a zo a karkatar da shi daga kan tafarki. Kaga dai Allah shi yana sane da abin kenan, baya canja a wajen Allah, a ilimin Allah da saninsa, amma wajen tsari na gudanarwar to duk abin da ka sani da kulle ajalin kitab, kuma yamhu Allahu ma yasha wa yuthbitu indahu ummul kitab. Wa indahu ummul kitab. Ummul kitab shine wato asalin lauhul mahfuz kenan, wanda nan ne tushen inda rubutun yake, shine lauhul mahfuz, kamar yadda kusan duka malaman tafsiri suka tafi akai, wanda kuma shine ra'ayin manya-manyan malaman tafsiri. Amma Shaukani, Allah ji kansa da rahama, a cikin Fathul Qadir ya ce ummul kitab din, abin da ake nufi da ummul kitab shine ilimin Allah subhanahu wata'ala, saninsa da abin da ya halitta da kuma abin da zai halitta, shine ummul kitab. Wasu kuma malaman kamar yadda Ibnu Atiyya al-Andalusi al-Ghirnati, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin at-Tashil ya kawo cewa ummul kitab din abin da ake nufi shine wato asalin ƙaddarorin da Allah subhanahu wata'ala ya tara ya rubuta, wannan shine ummul kitab ɗin. Sai ya zama ummul kitab ɗin su ne ƙaddarorin da Allah ya rubuta wanda ya yadda za su faru, wayanda kuma ba za su faru ba Allah ya goge su, to ba sa cikin ummul kitab. Sai ya zama akwai rubutun nasu a farko, amma kuma wani rubutun na Ubangiji ya nuna wayannan ba za su faru ba. Sai ya zama waɗanda za su zauna ɗin su za su faru. Misali, an rubuta zai mutu in ya fito ƙarfe kaza, an rubuta kuma in ya karanta abu kaza ba zai fasa mutuwa. To kuma sai Allah cikin ikonsa ya san cewa zai karanta ɗin, sai a shafa mutuwar, Sai a tabbatar da wannan faruwar. To ko da mala'iku sun karɓi batun mutuwar a hannunsu, to a wajen Allah akwai batun karanta addu'ar da rashin mutuwar. Sai ya zama wannan karanta addu'a da rashin mutuwar shine Ummul kitab ɗin yana wajen Allah. Su kansu mala'iku ba sa sani sai Allah ya sanar da su, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Nawas ibn Sam'an, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Idan Allah zai musu wahayin, sai sama ta ɗauki bindiga tana tsawa, dukansu sai su suma, ba wani wanda zai zama kuma yana da rai a cikinsu. Fa yakunu awwala man yarfa'u ra'sahu Jibrilu, ko fa yakunu awwalu man yarfa'u ra'sahu Jibrila, sai zama malaika Jibril shi zai fara tasowa, sai kuma ya zama ya ƙoshi da wahayin Allah ya gaya masa. Sai sauko saman bakwai, sai ce mai Ubangiji ya faɗa? Sai ce Ubangiji ya ce za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Sai su ce qalul haq, lalle abin da Allah ya faɗa gaskiya ne, wannan magana gaskiya ce. To a haka za a yi ta transmitting ɗin magana har ta zo saman duniya. To a nan ne ma in mala'iku suna communicating, sai aljanu su jiyo wani abu, sai su dinga su kuma broadcasting ɗinsa, suna sauko da magana ƙasa, suna sauko da ita ƙasa don su je su gaya bokaye. Sai su ɗau gaskiya ɗaya sai su haɗa da ƙarairayi. An fahimta ko? To an fahimci abin da suke nufi da wa'inda hu Ummul kitab ɗin. Da kuma duka wa'annan in ka lura dai zaka ga ikhtilafu tanawwu ne, ba ikhtilafu tadad ba. Muna da lokaci ko lokacin mu yayi? To shikenan, bari mu gintse a nan. Da na ce yau za mu shiga suratu Ibrahim ma har mu rabinta, ashe ba za mu iya yi ba. Abinda muka faɗa daidai, Allah Ubangiji ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah Ubangiji ya fi mana. Ta yau 23 ga watan Ramadan, ga bayanan da muke tafa da su. Wasu bayan Allah sun ba da sadakar alƙur'anai guda huɗu, shi ma ga marayun ko kuma ga To shi kenan, sun ba wa ƙungiya waƙafi.
Suna bayarwa daidai.
Sannan wani bawan Allah ya ba da sadakar naira 6,000 a hidimar marayu, ga hidimar marayu, yana buƙatar a yi wa mahaifinsa addu'a. Sannan wani bawan Allah ya ba da naira 5,000 ga hidimar marayu, yana buƙatar a yi ma iyayensa addu'a. Sannan wata mata baiwar Allah ta ba da sadakar naira 21,000. Sannan iyalan na
Daga Samaro.
Daga Samaron. Sannan iyalan marigayi Alhaji Sidi Yahaya sun ba da naira 20,000 ko? Sun ce suna buƙatar a yi musu addu'a ko a yi masa addu'a Allah ya gafarta masa. Wasu bayan Allah kuma sun ba da naira 3,000 su ma ga marayu. Sai daga baya na tafsiri sai na ga ɗaya daga cikin abokananmu kuma matasa, Modibban Sakkwato, ɗaya daga cikin mahaddata Alƙur'ani da muke tare da su, ya kawo mana ziyara. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya saka mishi da alkhairi, kuma Allah ya biya shi ladan wannan zumunci da ziyara da ya kawo mana. Wayannan mutane bayan Allah da suke nema a yi musu addu'a, da mu da su da kuma waɗanda suke ba mu saƙo na addu'a, duka za mu haɗu mu yi tawassuli da sunayen Allah subhanahu wata'ala da sifofinsa, mu yi tawassuli da wannan ibada da muke gabatarwa a cikin wannan wata da muke fatan Allah ya karɓa, akan Allah Maɗaukakin sarki ya biya mana buƙatunmu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma shrah sudurana wa yassir umurana wa farrij humumana واكشف غمومنا واقض ديوننا ويسر أمورنا وتقبل توبتنا وأنس وحشتنا وارحم غربتنا واجعل النور بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا.
اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك الفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك الفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين. إلهنا لا رب لنا سواك فنعبده. اللهم ارحم تضرعنا وآمن خوفنا. اللهم ارحم تضرعنا وآمن خوفنا، وتقبل أعمالنا، وتقبل أعمالنا، واجعل بطاعتك اشتغالنا، وإلى الخير مآلنا، وحقق بالزيادة آمالنا، واختم بالسعادة آجالنا. اللهم إنا نعوذ بك من الفقر إلا إليك، ومن الذل إلا لك، ومن الخوف إلا منك، ونعوذ بك أن نقول زورا أو نغشى فجورا أو نكون بك مغرورين. اللهم إنا نعوذ بك من شماتة الأعداء، وعضال الداء، وخيبة الرجاء، وزوال النعمة، وفجأة النقمة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر يا ذا الجلال والإكرام. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.